A wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan yadda za a haɗa man gashi. Shi dai wannan mai ne wanda ake haɗa shi da lalle ga wanda suke fama da matsalan karyewar gashi. Idan gashin kanka ko kuma gashin kanki yana yawan karyewa ko kuma ya yi fari, furfura kenan a cikin gashi, ko kuma ana so gashi ya ƙara yawa, ana so gashi ya ƙara tsayi. Wannan ya zamana kamar abincin gashi kenan. To ga hanyar da za a haɗa irin wannan abincin gashi ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba ta hanyar amfani da lalle. Lalle da muka sani namu na gida na gargajiya wanda ake cewa henna da Turanci kenan. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da wannan lallen wajen haɗa man gashi wanda za a ke iya amfani da shi ana sawa gashi domin hana shi karyewa, kuma a ƙara sa gashi ya ƙara tsayi. Sannan idan mutum yana da furfura a ka, duka zai rabu da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma muna roƙo idan yanzu ka fara cin karo da bidiyoyin mu, ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Sannan kuma idan a YouTube kuka samu wannan bidiyo ɗin, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu ɗorawa. Kamar yadda muke magana akan lalle da yadda za a yi amfani da shi wajen haɗa man gashi, hanya guda ɗaya ce ake amfani da shi a wannan karan da za mu faɗa. Akwai hanyoyi daban-daban da ake sarrafa lalle. Wasu ana amfani da shi wajen magance matsaloli na mata, wasu kuma ana amfani da shi wajen magance matsaloli na fata. Akwai dai hanyoyi daban-daban. To amma a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a sarrafa shi domin a haɗa man gashi. Yadda ake shi ne ana samun lalle, sai a daka shi yayi gari. Idan kuma garin lallen aka samu, to sai a tabbatar lallen ne zalla ba tare da an masa mix da wani abu ba. Yawwa, sai a samu man kwakwa. Idan aka samu man kwakwa ko kuma man riɗi, yawwa, man kwakwa ko man riɗi, waɗannan biyun su ake samun ɗaya daga ciki, sai a samu da ɗan dama. In son samu ne a samu abin da ya kai kamar quantity ɗin kofi ɗaya, ƙaramin kofi ko kuma in ce kofin shayi. Sai a samu shi wannan garin lallen, sai a samu babban cokali biyu, babban cokali biyu a cikin kofi ƙarami na shayi na man riɗi ko kuma man kwakwa. Yadda ake shi ne ana samun wannan man riɗin, sai a sa shi a wuta, sai a sa shi a wuta sai ya yi zafi sosai. Idan ya yi zafi sosai wannan man riɗin da aka sa shi a wuta, sai a ɗauko wannan garin lallen sai a zuba a ciki, sai a gauraya. In aka gauraya sai a bar shi aƙalla ya tafasar kamar minti 5 zuwa minti 6. Ya haɗu kenan, sinadaran da suke cikin lallen nan duk za su sauka akan wannan man. To in yayi wannan sai a sauke shi. In aka sauke shi aka bar shi ya sha iska, yawwa, sai a tace shi inda diddiga kenan. In kuma za a iya bar shi ma a haka, sai a bar shi, sai a samu kwalba mai kyau sai a zuba su. Shi wannan yanda ake amfani da shi, ana amfani da shi ne sau biyu ko sau uku a sati. Misali, in ka yi amfani da shi ran Litinin, to za ka tsallake Talata, ka tsallake Laraba, sai Alhamis, sai wani satin Litinin sai Alhamis, wani satin Litinin sai Alhamis. Idan kuma ba haka ba, to za ka yi amfani da shi, in sau uku za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi misali Litinin, sai ka tsallake Talata, Laraba ka yi, sai ka tsallake Alhamis, Juma'a ma sai ka sake yi. Ana so a yi amfani da shi ne tsawon wata 2. Amfani da shi tsawon wata 2 shine ake sa ran zai ba da cikakkiyar fa'idan da ake buƙata. Wannan kun ga yanda za ku haɗa man gashi ne a gida cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda suke buƙatar kuma haɗaɗɗen suna iya mana magana ko ta WhatsApp ne, sai mu yi magana mu ji irin matsalolinsu, sai mu haɗa musu magani. Bayan wannan ma akwai magunguna kala daban-daban da mukan iya bayarwa, kuma ana samun dace cikin yardar Allah da ikonsa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.